Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala. Wato jama'ar musulmi, wannan gu da kuke gani wani masallaci ne a ƙauyen Kiyawa, wanda wani bawan Allah wanda baya jin tsoron Allah, mara imani, ya zo ya samu mutanen wannan gari, ya ce musu wata ƙungiya ta ƙasashen Larabawa ta turo shi akan cewa za a gina masallatai wanda yake na Juma'a. Ya zo ya ɓare wannan masallaci, ya cire ƙofofin, ya cire ƙofofin, ya kwahe, ya je ya saida, ya yi tafiyarsa da hi, ya bar musu masallacin haka. A yanda ake lissafi, wannan masallaci da ake gani shine kusan na 30 wanda ya ciri wannan, ya cire ƙofofin, ya cire rufin kwanan, ya bar masallacin haka, ya yi tafiyarsa. Yanzu haka wannan gun da kuke gani akwai wannan yashi ne wanda yake hima ya je ya karɓo wannan yashin, bai ba su ko sisi ba, ya damfare su. Ya zo ya tona foundation, ya nuna alamun kamar za a yi aikin, wallahi kuma ƙarya yake. To dalilin da yasa na yi wannan coverage, na yi ne domin a sanar da mutane domin su hankalta kuma su san menene. Ko da Allah ya sa wannan mutumin ya zo zai yi a wani gun, to gaskiya su yi ƙoƙari su kama shi. Allah Ubangiji ya tona asirinsa, Allah Ubangiji ya saka al'umma, Allah Ubangiji kuma ya kare musulunci da musulmi baki da. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh.
Ku kasance da Zinariyar Kwankwasiyya TV domin samun fitattun labaran siyasa da kuma shirinta na musamman, wato 'Yan Amanar Kwankwasiyya.